Abi, mu kai Ummi hospital. Abi, bana son na rasa Ummi na. Wallahi ina son ta, bana son na rasa ta. Kuskure ne abin da na yi, ba zan sake ba, wallahi na yi nadama. Jikinsa na kirma yake wannan sambacin. Ummi, ki tashi dan Allah, kar ki mun haka, kar ki tafi ki bar Muhammad Awal ɗinki. Idan kika tafi duniya za ta masa zafi. Hakika Ummi baki cancanci haka daga gare mu ba. Abi da ke riƙe da hannun Ummi gam cikin nasa, jikinsa ya sake ɗaukar wani kyarma yana zub da hawaye masu ciwo da raɗaɗi. Hawayen da ya san sun fi kowane hawaye ciwo da raɗaɗi a rayuwarsa, domin kuwa zuwa lokacin ya riga da ya gama sadaukarwa kansa cewar Ummi ta riga su gidan gaskiya. Don haka a hankali ba san ke furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan Mukarrama, kin tafi kin bar ni. Jin haka yasa hankalin Bunayya da Muwadda sake kololuwar tashi. A matuƙar firgice Bunayya ke bin Abi da kallo. Kwakwalwarsa na juyawa, can ya zabura ya miƙe tsaye ya soma magana cikin ɗaga murya. Abi, me kake cewa haka? Kana nufin Ummi na ta wace ta rasu ko me? Impossible Abi, ka daina farta haka ga Ummi na. Ta yaya Ummi na za ta mutu yanzu? Ummi ba za ta mutu yanzu ba. Lokacin mutuwar Ummi na bai yi ba, kwata-kwata ma babu mutuwa a cikin idanuwanta. Idan ba za ka taimaka min mu kai ta hospital ba ne kawai na sani. Ni sai na kai ta. Ya ƙarashe maganar yana ƙoƙarin ƙwace Ummi daga hannun Abi. Yayin da Muwadda ta kasa motsi daga inda take, ta dawo tamkar mutum mutumi. A durƙushe tana duban gangar jikin Ummi da bai motsi. Ko da bata san mutuwa ba, ta san tabbas Ummi ta tafi. Wani irin faɗuwa gaban ta yi da mungun ƙarfi, take wani abu ya tsarka mata tun daga kirjinta zuwa ƙasan mararta. Cike da tashin hankali Bunayya ya soma ƙoƙarin cicciɓar gangar jikin Ummi, hawayensa na ɗiga bisa fuskarta. Abi yayi ƙarfin halin tallafo ta jikinsa, shi ma hawaye yake. Hakika wannan abu da ciwo yake, ya san mutuwa tana kan kowane bawa da ya yi imani da Allah, amma sam bai taɓa expecting mukarramarsa za ta taɓa ta bar shi a daidai wannan lokacin ba. Banda kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un babu abin da yake furtawa har suka fito daga ɓangaren Abi. Nan ne fa Binta mai aiki ta fahimci akwai damuwar da ke faruwa a cikin gidan. Gani Abi da Bunayya suna tara-tara da Ummi, jikinta na rawa ta karasa gare su tana tambayar su, lafiya Alhaji, me ke faruwa da Hajiya, me ke damunta? Daga Abi har Bunayya babu wanda yi ƙoƙarin ba ta amsa illa ƙoƙarin nufar hanyar bata da suke cikin tsananin tashin hankali. Ita kuwa Muwadda ta ta soma ƙoƙarin miƙewa tsaye bisa kafafunta, aiko gama miƙewa bata yi ba ta yi ƙasa lu tare da sakin wata razananniyar kara ta faɗi ƙasa somammiya. Wannan karar da ta yi ne yi sanadiyar da Binta ta nufi hanyar falon cikin tsananin tashin hankali. Tana zuwa ta riske ta cikin matsanancin hali, take jikinta na rawa tana sallallami ta janyo sauran ruwan da aka yi wa Ummi amfani da shi ta shiga tsiyaya mata tana kiran sunanta. Kai tsaye inda aka faka motar da ta dawo da su daga hospital ɗazu suka nufa da ita. Direba na hango su ya zabura ya miƙe ya nufo inda suka cikin sauri, don ko ba a faɗa masa ba ya san babu lafiya domin fuskokinsu da gangar jikinsu kaɗai ya nuna masa haka. Cikin sauri ya buɗe musu gidan baya, Bunai ya yi saurin shiga yana rungumo Ummi jikinsa. Abi ya sanya gangar jikinta cikin motar ya rufe, kana ya nufi gidan gaba, gaba ɗaya jikinsa a sanyaye yake, cike yake da fargaba da tashin hankali. Ya sani ya rasa mukarramarsa har abada, ya kasa kamanta halin da yake ciki. Duk yadda ake jin mutuwa yana jin ta fiye da haka a gangar jikinsa. Zai kai ta hospital ne domin Bunayya ya tabbatar da bata raye ko ya fawwala wa Allah komai. Shi ko Bunayya jikinsa banda rawa babu abin da yake. Ya sake burkicewa sai faman zuba sambatu yake riƙe da hannun Ummi. Yana jin babu wata bakar rana a rayuwarsa kamar wannan ranar. Tunda yake a rayuwarsa bai taɓa jin makamancin bugun zuciya da tashin hankali irin wannan ba. Ya ɗauka tashin hankalin rabuwa da Muwaddat wani ɓangare ne na rayuwar shi. Ashe rabuwa da umminsa ya fi komai tashin hankali da ciwo. Hakika bai san yadda rayuwarsa za ta kasance nan gaba ba. Shin me yasa mutuwa za ta yi masa haka? Ƙarya ne, wallahi Ummi na ba za ta mutu ba, ya faɗa da ƙarfi, wanda ya sa direba taka motar da ƙarfi. Shi kuma Abi ya shiga goge hawaye yana sake maimaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Cike da tashin hankali Abi ya ciro wayan shi ya soma neman layin ɗaya daga cikin likitocin asibitin Ummi yana shaida musu halin da Ummi ke ciki. Ikon Allah ne kawai ya kai su asibitin domin wani irin shara da gudu da direban yake tsulawa akan titi. Wani irin mahaukacin burki mai kara direba ya taka daidai lokacin da ya shigo harabar asibitin. Da isowarsu asibitin sun iske bakin ƙofar emergency cike da manyan likitoci. Take likitocin suka soma ƙoƙarin karasawa inda motar take, yayin da wasu daga cikinsu ke turo gadon ɗaukar marasa lafiya. Cikin gaggawa gaba ɗaya likitocin hankalinsu a tashe yake sanadiyar ganin Ummi cikin maiwacin hali. Cike da tashin hankali aka caccaɓi Ummi aka ɗora ta akan gadon asibiti aka fara tura ta. Bunayya ya fito a guje, kallo ɗaya zaka masa kasan yana cikin matuƙar tashin hankali. Hannun Ummi ya riƙe cikin nasa yana bin su gudu gudu sauri sauri. Yana gunjin kuka yana kiran Ummi na karki min haka. Ummi na Na tuba, ba zan ƙara ba. Ummi na, ki tashi, kar ki tafi ki bar ni, please Ummi. Yayin da ruwan hawayensa ke ɗiga a saman fatar hannun Ummi. Kai tsaye ɗakin likita aka yi da ita, nan take likitoci suka rufe a kanta suna bata taimakon gaggawa. Likitocin sun yi iya ƙoƙarin su, amma abin ya fi ƙarfin su. Shi kansa Bunayya ya kasa aiwatar da komi, don ko kusan shi ya fi su ruɗewa. Nadama da dana sani babu wanda bai yi ba. Jikin likitocin ya yi sanyi, suka shiga kallon juna. Gaba ɗaya an rasa wanda zai iya fahimtar da waɗannan bayan Allah rasuwar Ummi, saboda ganin halin tashin hankalin da suke ciki. Ba dan ba ɗan ba, ba uban ba, kowannen su ka kalli fuskar sa kasan yana cikin tsananin tashin hankali. Da ƙyar Dr. Najib ya juyo yana duban su cike da tausayawa. "Alhaji, sai dai mu yi haƙuri don zuciyar madam ta daina bugawa, ta riga mu gidan gas." Maganar sa ce ta tsaya sakamakon wata uwar cakuma da Bunayya ya yi masa. Ina sakin wata irin ƙara, kana jikinsa na rawa ya ce, "You are very stupid, Dr. Najib."
Ummin tawa kake cewa haka? Idan ka sake furta wannan kalmar ga ummina sai na kashe ka da hannuna. Mamarka ce za ta mutu amma ba ummina ba. Ya karasa faɗar haka yana matsa wuyansa da rigar jikinsa. Da likitocin suka yi ca a kansa suna ƙoƙarin ƙwatar wuyan Dr. Najib a hannun Bunayya. Da ƙyar Abi ya sa ya sakar masa wuyan riga ta hanyar buga masa tsawa. "Kana hauka ne, Bunayya?" Hawaye na bin kuncin sa ya ce, "Abi, baka ji abin da yake cewa akan ummina ba? Wai ummina ce ta riga mu gidan gaskiya? Ummina fa, mama na, mahaifiyata ce fa." Ya juyo cikin rawar jiki ya kalli likitocin da ke tsaye akan ta ya ce, "Dukkaninku ba ku san aikin da kuke yi ba. Kawai dai kuna nan ne just for nothing. Ku bar min ɗakin, ni zan duba mahaifiyata. Amma sam ummi na bata mutu ba." Abi ya riga da ya san ɗansa baya cikin natsuwarsa da hankalinsa. Mutuwar uwarsa ta zo masa a bazata da kuma shekarunsa na ƙuruciya. Jiki a sanyaye ya kamo hannunsa, "Mu je waje, Bunayya." "A'a Abi, babu inda zani sai na san halin da ummi na take ciki. Akwai jijiya ɗaya da ke jikin kowane ɗan adam. A bar ni, a bani damar na duba da kaina. Matuƙar na duba ta zan." Sai kuma kuka ya ci ƙarfinsa ya kasa ƙarasa maganarsa. Ya durƙushe gaban abin. "Shikenan, na yi sanadiyar mutuwar mahaifiyata da kaina." Abi ya kamo shi, shi ma kukan yake son yi. "Ka yi haƙuri Bunayya, haka Allah ya so. Mu je dai waje likitoci su samu su yi aikin su. Abi, ummi na ce fa
kwance ba ta motsi. Ka furta kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Da ƙyar dai Abi ya janyo shi suka yo waje. Sam idan ka ga Bunayya ba za ka ce shine mai shegin girman kan nan da ɗagawa ba. Abi ya rungume shi jikinsa yana furta kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wanda sai lokacin Allah ya taimake shi ya riƙa yana zubar da hawaye. Awa 3 cir likitoci suka sake ɗauka akan Ummi. Cikin hukuncin Allah sai gashi ta farfaɗo tare da sauke nauyar ajiyar zuciya. Godiya suka shiga yi wa Allah, suna murna, sun yi farin ciki sosai, domin Ummi mutum ce akwai kirki da sanin ya kamata, uwa uba sanin darajar ɗan adam. Sun ita bata da wulakancin da talaka da mai kuɗi duk matsayi guda gare su a wajenta. Rasa irin su ba ƙaramin hasara ba ne, amma idan kiran babban sarki ne babu yadda za a yi, dole ta amsa kira kuma dole zuciya ta yi haƙuri. Farkawa kawai Ummi ta yi ta ganta akan gadon asibiti. Ta fahimci haka ne sakamakon ganin mutum biyar daga cikin likitocin da ke aiki a ƙarƙashin ta ne tsaye bisa kanta suna ƙara mata ruwa. Ta yi hanzarin miƙewa zaune tana raba idanu tare da tuna abin da ya haddasa mata zuwa asibitin. Dr. Saratu da ke bayanta ta karaso, jikinta a matuƙar sanye, sai dai kallo ɗaya ta yi mata. Abin da ya faru ya shiga dawowa cikin kwakwalwarta, idanunta kamar gauta, alamar tana cikin tashin hankali, kuma har lokacin idanunta ba su daina zubar da hawaye ba. Ta fasa razananniyar ƙara tare da fusge hannunta daga riƙon da Dr. Salim ya yi mata, ta kankama Saratu a jikinta tana kuka. Magana take son yi, amma ganin likitocin ya sa ta kasa furta komai sai kuka. To me ma za ta ce? Duk abin da za ta faɗa a yanzu tamkar ta tona kanta asiri ne, don haka ta ci gaba da kukanta. Dr. Saratu na shafa bayanta. Dr. Saratu ta kankame ta tana rarrashinta alamar ta yi shiru. "Kwantar da hankalinki Mukarrama, insha Allahu komai zai daidaita." Ganin kamar akwai wani sirri na musamman da ke bakin Ummi yasa likitocin suka fice da ɗaya bayan ɗaya suka bar ɗakin. Dr. Saratu ta kwantar da ita, "Ki kwantar da hankalinki, ko me yake damun ki, ki fawwala wa Allah." Kiwai ta furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. "Zuciyarki na matuƙar buƙatar hutu a halin yanzu." Ummi ta rintsa idanunta gam. Likitoci na ƙoƙarin fitowa Abi ya faɗa ɗakin, shi ko Bunayya da sauri ya bi bayan ɗaya daga cikin likitocin yana tambayar su yanayin jikin ummansa. Suna tafiya dakta na yi masa bayani har suka shiga cikin ofis ɗinsa. Ya ɗan jiyo yana dafa kafaɗar Bunayya, "Ka kwantar da hankalinka, insha Allah za ta samu sauƙi. Ka dinga haɗawa da addu'a, za mu yi mata allura yanzu don ta samu relief." Bunayya ya yi
Jigon hawaye na kwarara akan kuncin. Da ƙiryi ƙarfin halin juyawa ba tare da ya cewa likitan komai ba, ya bar ofis ɗin. Kai tsaye ɗakin da aka kwantar da Ummi ya nufa. Yana shiga ta buɗe idanunta tana ganin shine, ta ɗauke kanta zuwa wani ɓangare tare da cewa, "Ka ce masa kar ya ƙaraso gare ni, bana son ganin sa, ya bar ɗakin nan, bana son gani na a cikin idanuna." Karaf maganar ta ta shiga cikin kunnuwan shi. Tun kafin wanda aka ba saƙon ya faɗa masa ya tsaya daga inda yake yana duban Ummi da har lokacin kuka take. "Ummi, ba na son jin komai daga bakinka," ta karasa maganar tana sauke numfashi da ƙyar. Hannu Abi ya ɗaga masa alamar ya tafi kawai. A hankali ya juya, jikinsa a matuƙar sanyaya, ya fice ya nufi harabar hospital ɗin yana jin wani irin ƙuna a cikin zuciyarsa. Kai tsaye bayan mota ya buɗe ya shiga ya zauna yana jin wani irin baƙin ciki. Ba tare da ɓata lokaci ba direba ya yi wa motar ki suka bar hospital ɗin. Zaune kawai yake a bayan motar, amma shi kaɗai ya san abin da yake ji, shi kaɗai zai iya misalta halin tashin hankalin da yake ciki. Da fari bai yi tunanin zai damu a dalilin cikin jikin Muwaddat ba, domin ganin sa haka shine sakamakon masu hali irin na iyayensa. Sai yanzu ya fahimci abin ba haka ba ne. Suna shigowa gidan ya nufi fat ɗin Ummi domin ganin halin da Muwaddat take ciki. Can ƙarshen gadon Ummi ya iske ta kwance tana jujjuya kai haɗe da riƙe ƙasan mararta. Ya ƙarasa gare ta da sauri yana ƙoƙarin kamo ta jikinsa, ta goce, "Kar ka taɓa ni." Kana ta yunkura ta miƙe tsaye ta soma tafiya. Da ƙyar take takawa ta fito tana layi, hakan yasa ya biyo bayanta da sauri yana kiran sunanta, "Muwaddat, ina zaki cikin wannan halin?" Ta juya a hankali domin faɗa masa bakar magana, jiri ya kwashe ta, ta yi ƙasa za ta faɗi. Cikin ruɗewa ya kamo ta jikinsa ya ɗauke ta cak da ganin jini na bin kafafunta. Fat ɗinsa ya kai ta. Da ƙyar samu jinin da ya soma bin cinyoyinta ya tsaya, amma ya sha wuya sosai. Yanzu wani irin son cikin ne ya dawo mata sabo fil. Allurar bacci ya yi mata domin ta samu natsuwar zuciya, amma ta burkice masa tana zuba masa ruwan bala'i. Duk yadda yi ƙoƙarin ya shawo kanta ta fahimce shi, amma abin ya fi ƙarfinsa. Sai faman haɗa shi da Allah take ya raba ta da ciki. Gaba ɗaya ya sake shiga ruɗani. Yana kallon ta ta fice daga ɓangaren sa, shi ma ya biyo bayan ta. Anan suka ci karo da idanun baba mai gadi. Kallo ɗaya ya yi musu ya kawar da kansa yana Allah wadai da hali irin nasu. Da alamun uwarsu bata da lafiya, amma hakan bai saka sun haƙura da juna ba. Wannan wace irin masifa ce haka? Yi maganar a ƙasar ransa. Ko da yake zuwa yanzu ya daina ganin laifinsu, sakacin iyayensu ne. Binta Bunayya ya shiga yi har ya ƙaraso inda take, bai tsaya wata wata ba ya ɗauke ta ya saba ta a kafaɗar sai yi ɗakin ta da ita, ya kwantar yana mata sannu, sannan ya koma cikin fat ɗinsa. Har kusan magariba yana ɗakin sa kwance bai tashi ba, tunani kashi-kashi yake yi. Jifa-jifa yakan kira Abi ya tambayi yanayin jikin Ummi, sannan haka ya dinga zarya tsakanin fat ɗinta zuwa na Ummi domin duba lafiyar Muwaddat. Ƙarfe 2n dare Muwaddat ta farka daga baccin da ya ɗauke ta. Yana zaune a kusa da ita ya zuba mata ido, hannun shi cikin nata. Jin motsin da ta yi ne yasa ya gane ta farka. Da sauri ya miƙe yana kiran sunanta, Muwaddat. Sai ma ta rufe idanunta, wasu zafafan hawaye yana zubo mata. Babu irin maganar da bai mata ba, amma ta share shi. Ban ɗaki shiga ya haɗa mata ruwa mai ɗan ɗumi, zuwa yayi zai ɗauke ta. Duk da jikinta babu ƙwari sai da ta fusge tana zabga masa uwar harara. "Ba na son jin hannunka a jikina, na tsane ka, ka rabu da ni." Kuka ne ya ci ƙarfinta, jin kukan ne yake har cikin zuciyarsa, ya kasa ce mata komai. Can kusan minti 10 ya ce, "Please Muwaddat, kina buƙatar kulawa da taimako na a daidai wannan lokacin. Ba na son kowane irin taimako ne daga gare ka, ka bar ni na mutu na huta da wannan baƙin cikin." Komawa ta yi ta yi kwanciyarta har kusan asuba yana fama da ita, tana jin fitarsa masallaci. Ko da ya dawo ma kusa da ita ya tsaya, banda hawaye babu abin da idanuwan take zubarwa. Cikin sanyayyar muryarsa ya ce, "Don Allah Muwaddat, na roƙe ki bar kukan nan haka, kada yi miki illa. Yaya kuke son nan? Ga ki tashin hankali gurinki, ga matsalar Ummi, ina buƙatar kowane daga cikin ku a rayuwata, ba na son na rasa ki. Ki yi haƙuri Muwaddat, ki ɗauki a ƙaddarar mace ta zo haka." Gefe ta juyar da kanta, "Ka raba ni da cikin nan, ni ba na son shi." Shiru yayi kawai haɗe da kafe ta da tsamamman idanunsa. Yau ta zo masa da abubuwa da yawa, tashin hankali da ruɗani. Gaba ɗaya duniya ta cakuɗe mashi waje ɗaya. Ba ta ɓangaren ta ba, ba ta ɓangaren umminsa ba. Bai taɓa sanin haka tashin hankali irin wannan yake ba, sai da ya tsinci kanshi. Ya zai yi da ƙaddarar da ta afka masa? Dan da zai fara samu a duniya shine ya zo ta wannan hanyar. Cike da muryar kuka ta ce, "Don Allah ka raba ni da cikin nan tun kafin Ummi ta dawo. Na haɗa ka da Allah ka ce. Don Allah don Annabi malama, ya ishe ki. Enough Muwaddat, enough."
Wai ma me kika ɗauke ni ne, mahaukaci ko me? Na san na aikata zina da ke na tsawon lokaci har ga sakamako nan a jikinki, amma wallahi azum ba zan iya zubar da wannan cikin ba, ba zan iya ɗaukar wannan zunubin ba, ba zan iya kashe kiyashi ba bare gudan jini. I can't muwaddat. Yana gama faɗar haka ya juya fu cikin tsananin tashin hankali. So ma saurare, bari mu dakata ana. Sai shirinmu na gaba.